Rubutawar Ibrahim Muhammad tare da Adamu Umar. Duniyar yanar gizo, wato World Wide, an ƙirƙire ta ne a shekarar 1990 daga wani masanin kimiyyar lissafi, wato physician, mai suna Tim Berners-Lee, inda a shekarar 1993 a 30 ga watan 4 aka sanar da duniya yanar gizo, kuma aka fara amfani da ita har ya zuwa yau. Farkon gidan yanar gizo a duniya shine wato info.cern.ch. A watan Janairun shekara ta 2018 an yi ƙididdigar yawan gidajen yanar gizo a duniya wanda yawansu ya haura 1.3 biliyon, amma da yawansu ba sa aiki sakamakon rashin sanin adireshinsu. Ana ƙirƙirar gidajen yanar gizon website iri daban-daban ne kamar haka. Wato kana iya ƙirƙirar yanar gizo naka na kanka wanda ake kira da suna personal website. Sannan kuma ana iya ƙirƙirar wato website na kamfani wanda ake kira da suna corporate website. Sannan ana iya ƙirƙirar website na ƙungiya wanda ake kira da suna organization website. Sannan kuma ana iya ƙirƙirar wato website na gwamnati wanda ake kira da suna government website, da dai sauran ire-iren waɗannan. Kuma kowanne gidan yanar gizo yana ɗauke da bayanai akan takamaiman manufar da aka gina a kansa. Daga gefe ɗaya kuma akwai wasu rukunan gidajen website wanda suke buƙatan yin rijista yayin buɗewa, misali kamar na makaranta ko kuma na wasu ofisoshi ko na makamancin wannan. A ɗaya ɓangaren kuma akwai website wanda suke buƙatan a yi subscription da su domin buɗewa, wato website wanda ake biyan kuɗi domin a shiga a ga labarai ko wasu abubuwa makamantan wannan ko gudanar da ayyuka. So wa'annan wasu tsare-tsare ne wanda suke a tattare da website wanda za mu ci gaba da gabatarwa da su a cikin wannan channel na Arewa Teach mai albarka. Domin sanin sirrikan waya ciki da wajenta da kuma sanin yadda za ka yi solving na dukkan wani problem da zai iya taso ma akan wayarka ko kuma wayar wani abokinka ko wani ɗan uwanka. Kana da sha'awar harkar kimiyya da fasaha na zamani, domin sanin sirrikan harkar online ko kuma online marketing wanda zai baka damar samun kuɗi fiye da wani ma'aikacin gwamnati. Domin sanin sirrika yadda ake editing na hoto ko kuma hoto manipulation ko wasu abubuwa makamantan wannan, ko kuma sanin sirrikan yadda ake editing na video, ko kuma sanin sirrikan wato yadda ake video vendor ko kuma wasu abubuwa makamantan wannan, ko kuma kana sha'awar harkar online marketing, ko kuma kana sha'awar harkar cryptocurrency, ko kuma kana sha'awar hada application wannan. Domin sanin sirrikan yadda ake hada application ko kuma yadda ake making na application, ko kuma yadda ake gudanar da wasu ayyuka wanda suka danganci online kamar misali Google ko wasu abubuwa makamantan wannan, ko kuma sanin sirrikan yadda zaka samu kuɗi ta harkar online da ire-iren su, ko kuma sanin sirrika masu faɗi dangane da kwamfuta ko kuma wasu abubuwa makamantan wannan. To dukkan wannan abubuwa kana iya samun cikakken bayani da kuma abubuwa makamantan wannan akan channel ɗinmu ta Arewa Teach mai albarka kamar yadda muke gani. Domin kasancewa da Arewa Teach a kowane lokaci, sai mu taɓa alamar subscribing da kuma taɓa ƙararrawa. Wannan shine zai ba mu damar samun dukkan wasu ire-iren bidiyo wanda suke da alaƙa da kimiyya da fasaha dangane da waya ko kuma kwamfuta ko online marketing ko haɗa application ko wasu abubuwa makamantan wannan. A kasance da Arewa Teach ta hanyar taɓa alamar subscribing da kuma taɓa ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun bidiyoyinsu a kowane lokaci da zaran sun ɗaura shi akan channel ɗin Arewa Teach.